Mai girma zababben gwamnan Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bisa yadda aka ɗora jihar Kano akan saiti.
Ina barranta kaina da sanarwar da shugaban ƙungiya Aminu Bulagwale. Ina tare da jam'iyyar APC kuma ina tare da jagororinmu na jihar Kano. Ina ba wa dukkanin mutanen da suke tare da ni umarni cewa su je su barranta kansu da wannan sanarwa.
A nan Kano sai da ƙasar Kwankwaso ta ƙyanƙyashe ‘'ya'ya 44, jikoki 484 a ƙarƙashin Sani Lawan Malumfashi. To yanzu ma haka muke so ka yi, domin ni na yi mafarki kazar Abba ta ƙyanƙyashe ‘'ya'ya 44, jikoki 484.
Mutum ya tsaya ya ji da kyau, shekara sama da 25 na mu'amala ta da Musa Iliyasu. Musa Iliyasu ba shi ne imin laifi ba. Musa Iliyasu ba wani abu ne a federal gamma ba. Mu ne haƙin mu kansiloli sama da mu 600 aka hana maƙin mu, muka yi a bamu. Tun gwamnatin nan tana mulki na ce a bamu, aka ki bamu. Na ce in ba haka ba za a faɗi, aka faɗi.
Honorable Sunusi Kata Madobi kenan duka dai a cikin wannan shiri na Ido Ba Mudu Ba. Masu raro, assalamu alaikum. Shamsuddin Abdulhadi Hotoro ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Ido Ba Mudu Ba. Shirin da bisa al'ada kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baka bisa sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. To har yanzu dai batu ne na yadda al'ummar ƙasar nan ke ci gaba da kamajin koken halin tsitsitsin rayuwar da ake fuskanta, wanda ake alakanta shi da rashin iya sidi na gwamnatin jam'iyyar APC ƙarƙashin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Ko da dai a nan Kano ma an ji yadda wakilan al'umma suke ci gaba da tashi faɗi, musamman ga kujerun wakilcin da ake jiwo aman wakilcin su na kamshin ɗan goma a tagwayen zaurukan majalisun ƙasa na dattawa da na wakilai, wajen gabatar da ƙudurce-ƙudurce domin share hawayen dukkanin masu irin wancan koke da suke wakilta ta fuskar fito da nagartattun ayyukan jika makoshin talakan da ake mulka kai tsaye, kamar yadda a nan ma tsohon kansilan mazaɓar Gwammaja Honorable Jamilu Muhammad Tukur ke cewa babu abin da za su ce tsakaninsu da wakilinsu na majalisar tarayyar ƙaramar hukumar Dala face godiya da san barka.
Godiya ta ga ɗan majalisar tarayya Honorable Aliyu Sani Madakin Gini, Deputy Minority Leader na House of Representatives na Najeriya, dangane da ayyukan alhairai da ya sama mana a ƙaramar hukumar Dalan, musamman a mazaɓata ta Gwammaja. An gina mana titi a cikin layin Kukar Idau tun daga bakin layin Tabarau har sai da ya dangane da layin 'yan Azara, kusan kilomita 2 da kusan rabi wannan titi. An yi drainage, an yi musu zubi na kankare, an saka kwalta lainan lafiyayya, al'umma har sun fara takata, suna kuma yin murna, suna jin daɗi. Shi yasa na zo da yawun al'ummar mazaɓar Gwammaja in miƙa wa Honorable Aliyu Sani Madaki godiyar mu, domin Allah ma da kansa cewa yayi da in muka nuna jin daɗin mu da godiyar mu, dama mun san akwai yiwuwar zai mana irin waɗannan abubuwan alheri. Shi yasa muka dage muka tallata shi, kuma muka ce a zaɓe shi, kuma al'umma suka zaɓe shi, kuma alhamdulillah wallahi bai ba mu kunya ba. Aliyu Sani Madaki yayi wakilci na gari kuma ya kawo al'umma abin alheri. A baya an saka fitilun sola, an kawo kayan palliative na abinci an rarraba, kuma sannan ga empowerment da yayi na rarraba kuɗaɗe da ake taimaka al'umma duk wata ana babbayarwa, marasa lafiya ana musu duk abin da ya kamata in aka kawo Aliyu Sani Madakin Gini yana yi.
A yayin da Honorable Jamilu Muhammad Tukur ɗin ke waɗancan kalaman san barka ga salon kamun ludayin wakilcinsu na majalisar tarayyar ne, da a cewar matashi Kabiru ya usukan da alama sun yi jifan gafiyar baidu akan batun wani muhimmin aikin hanya da ya daɗe yana ci musu tuwo a ƙwarya, hanyar da ta tashi daga gidan man cula ta nausa cikin unguwar 'yan dodo, akan wani alkawari babu cikawa da aka yi musu.
Muna da abubuwa wadda suke damun mu a wannan yanki, musamman wannan hanya ta mai albarka wanda ta taso daga gidan Mancula, wanda ta ta 'yan dodo tsakanin Farawa da Gerawa, ta wuce ta kuma Mariri Firamare, wadda muka ta koke koke akan ta tun daga wancan tsohuwar gwamnati har zuwa wannan ta kama. Tun a lokacin mai girma gwamna da sauran 'yan takarkaru muka ce musu korafi akan wannan hanya ta mai albarka, suna neman takara, muka yi musu korafi a kuma suka yi alkawarin insha Allah in Allah ya basu za su yi wannan aikin hanya. Cikin ikon Allah mai girma gwamna ya yi abin da zai yi, ya yi ƙoƙari don ya cika alkawari na wannan koke-koken da aka yi masa na wannan hanya tamu da mutanenmu. Farkon aikinsa na titina da aka yi mun gani, alhamdulillah, Allah saka masa alkhairi. Hanyar mace ta farko da ya fara saka ta a cikin wannan budget ya fara zai fara aiki a kanta, ita ce ta da hanyar mu ta farko da ta biyun da hanyoyin mu ne za a fara sakamakon.
Irin yadda muke kusanci da binni, yadda muke da ɗimbin jama'a akan wannan hanya, mai girma gwamna yi wannan tunani, yi wannan nazari dai idan a cire al'ummar cikin wannan kangi. To alhamdulillah, cikin ikon Allah mai girma gwamna ya ba da hanya, an yi tanda, an yi komai a lissafin hanya. Wallahi sai muka samu harkar fancali. Sanatan mu na tsakiya, Sanata Rufa'i Sani Hanga, ba shi da lafiya, amma dai Allah ba shi lafiya. Mu fi sabilillahi yayi mana fancali domin ya zama mana irin abin da ake na yara, ba shi zan bashi haka yi mana.
Matashi Kabiru Ya'un yana faɗin haka ne sai ga Hajiya Sadiya Dauda Icen Kabari ɗin jam'iyyar NNPP Kwankwasiya ita ma ta bayyana ɗauke da kalamanta na cewa gwamnatinsu ba irin ta wancanan ka bace, domin ko gwamna Abba Gida Gida ya fita zakka a wajen al'ummar jihar Kano akan ayyukan raye ƙasa.
Mun faɗa, mun ƙara faɗa, gwamnan mu ba irin tasu bace, a jihu daidai na kowa yake, saboda baya rungume rungume ya jejjefa wannan a jihun nan mai zuwa haƙurin kafa irin ta siyasa. Wai ilimi dole, haka ke gaya masu kata madobi kata barin gaya maka dan lami kake ko ilimi kake, ilimi dole da kai nake da yake gaya ma kata magana. Kata manomi ne kata.
Amma fa Hajiya Sadiya, 'yan jam'iyya ɗaya ne, ina ruwanki?
Ko yan jam'iyya ɗaya da ya ce to ya san da haka, su sun ci sun koshi, suna cewa ilimi dole. Wa aka ba ilimi a Kano? Yanzu dai ilimi zai dawo cikin jikinsa. Barin koma bushe da masu neman takaraku na ƙananan hukumomi. Mu koma ɓangaren Ungoggo Katsinawa, ina Jidedu yaron oga Katsinawa, ga naku.
To amma ana ganin ai akwai wanda ya fi shi cancanta.
In ji wa mutumin da bai taba gutsa ba, ba ruwansa da APC, a irinsu ne yan amana. Ina su Aisha Bas na kunci, muna jinjina miki. Ina Bilkisu, Bilkisu mai gadon zinari na Wudil, ga aiki.
To amma da yake Hajiya Sadiya Dauda Icen Kabarin ta taɓo batu na harkar zaɓen ƙananan hukumomin jihar Kano da ke tafe wanda za a gudanar a ranar 30 ga watan Nuwamba. Da haka a cewar dattijo Baba Alhaji Sani Garka Dan Batta, yadda dillin takan yi dillin haka dillin takan yi dillin, yayi mafarki kazar gwamna Abba Gida Gida ta yi kyankisar kwayaye 44 ba tare da wabi ba.
In yaba wa mai girma jagoran NNPP na Najeriya gaba ɗaya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, da mai girma zaɓaɓɓen gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf, Abba Gida Gida, saboda kun yi naɗi a cikin wannan sati wanda ya dace. Kun naɗi guda biyu, guda biyun nan sun dace. Na ɗaya, mai girma Hafizu Abubakar, ɗan waliyin Allah, jikan waliyin Allah, damuna baki buhunta Hafizu, audigar rimi fasu kowa ya samu Hafizu, mai dattawa Hafizu, mai matasa Hafizu, mai yan nangwal Hafizu. An bayi shugaban jami'ar Nezuwan, an yi naɗi inda ya dace. Yanzu Nezuwan za ta gyaru ta saiti. Sai na biyu, mai girma Farfesa Sani Lawan Malumfashi, shugaban hukumar zaɓe ta jiha, an yi naɗi inda ya dace. Daman ya yi an gani lokacin da ya yi a nan Kano, sai da kasuwar Kwankwaso ta ƙyanƙyahe ‘ya'ya 44, jikoki 484 a ƙarƙashin Sani Lawan Malumfashi. To yanzu ma haka muke so ka yi, domin ni na yi mafarki kazar Abba ta ƙyanƙyahe ‘ya'ya 44, jikoki 484.
Kuma waɗancan kalaman da sarkin yaƙin jam'iyyar APC Baba Alhaji Sani Garka Dan Batan ke yi kai tsaye sun buɗe mana ƙofar kasuwar baje kolin hajar 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumomin jihar Kano. Farawa daga ƙaramar hukumar Gayan, Honorable Shamsuddin Nura Gaya, ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Gaya, a yayin da ya ziyarci ofishin jam'iyyar NNPP domin gabatar da kansa tare da takardar shaidar neman tsayawa takararsa a gaban shugabannin jam'iyya.
Gaskiya na yi matuƙar farin ciki ko a iya haka, alhamdulillah. Daidai gwargwado, ba kuɗi muka bayar ba, ba komai ba, kawai soyayya ce ta kawo mutane gurin nan. Mun ji daɗi, mun ji daɗi. Akwai mai girma shugaban jam'iyya, shi kanshi personal godiya ya kamata a yi masa, ba ni ba ma, ku kanku ya kamata ku yi mana godiya da ya ƙoƙari ya haɗa mana kan al'umma, shi ma ta ɓangaren sa. Akwai na option A Alwasko, sannan akwai babana shugaban matasa top 10 na Sule, sannan akwai abokina wanda yake caretaker kansila na Shagogo, shi ma ina masa barka da zuwa. Sannan akwai abokananmu da muka taho da su, wanda a cikin kashi 100 ina jin bai fi kashi 5 ne muka gaya masu ba, wanda wa'yansu ma korafi suke an taho ba a sanar da su ba. So daidai gwargwado abin da ake nema an samu, kuma na ji daɗi, na ji daɗi, na ji daɗi. Akwai ɓangaren yanda aka ba mu shawarwari, kuma ina tunanin insha Allah mu dai ba za a same mu da wani layi wanda zai zamanto shine wanda ba daidai ba.
Kammala jawabin Honorable Shamsuddin Nura Gayan ne ke da wuya sai shugaban jam'iyyar NNPP ƙaramar hukumar Gaya, Honorable Aminu Suleiman, shi ma ya gabatar da jawabinsa a madadin jam'iyyar da cewa:
Mu a matsayinmu na jam'iyya, ni dai ba wani wanda zan nuna ce dan takara nuna mara, wallahi babu. Amma wannan a matsayina na dan adam ISIS tara nake, ba cika 10 ba. Ai dole ko a tsakanin iyalanka da 'ya'yanka akwai dole wani wanda zai iya kwanta ma a rai. To saboda haka idan muka ce za mu nuna karara mu ce wannan namu ne, wannan ba, to ai kaga shugabanci bai zauna daidai ba, akwai kuskure. To saboda haka yasa muke mu a matsayin mu na umbrella lema, kowa izo namu ne. Saboda haka iyakacin mu taya mutum fata na alheri, addu'o'i na alheri, iyakacin abin da za mu iya ƙoƙari mu yi nasihohi, mu taimaka wa mutane abu hanya mafi daidaito. Ba kuma za mu zauna mu ce za mu taɓa yaudarar ɗan takara, babu shi wallahi. Ni dai a zukatuna ba zan taɓa dan yaudar da koma waye ba, dan ba abin da za ka iya bani ka ji hankali na. Dan da an yi an yi ana nan kusan yanzu kusan a jadawalin da muke zuwa wani lokaci kawai za mu zo mu ce mu fa girma ya daɗa ruwa, za mu sauka daga kan wannan shugabanci, alabashi a ba wani wanda zai mai gurbin mu.
Shugaban jam'iyyar NNPP ƙaramar hukumar Gaya, Honorable Aminu Suleiman ɗin, yana faɗin haka ne wato dai da alama lamarin yana da yawa, wai mutuwa ta shiga kasuwa. La'akari da kalaman matashi Abdulkadir Sa'idu Ƙofar Ruwa, shi ma da ke shigowa ɗauke da tallan tasa hajar gwanin a takarar shugabancin ƙaramar hukumar Nasarawa.
Kira ga babban jagora Injiniya Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf Abba Gida Gidan Kanawa da mai girma Kwamarar Aminu Abdulsalam Gwarzo, lallai ya kamata ku yi duba na tsanaki, ku ɗauko mutanen da suka taimake ku, mutanen da suke hidimta wa al'umma, mutanen da suke taimakon rayuwar ɗan mai karar ɗan mai yalo. Ba kowa ba ne illa Honorable Abubakar Yahuza Gama Zannan Kwankwasiya a matsayin ciyaman na ƙaramar hukumar Nasarawa. Kaf ɗan tagargarin da suke neman local government ɗin ƙaramar hukumar Nasarawa, babu wanda ya fi nawa inganci, ba wanda ya fi nawa ainihin shiga al'amuran al'umma a ƙaramar hukumar Nasarawa. Mai girma gwamna da mai girma sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, muna kira a gare ku, lallai ya kamata ku taimaki masoyanku waɗanda suka taimake ku. Zannan Kwankwasiya, zannan alheri, ya fi kowane ɗan takara inganci a ƙaramar hukumar Nasarawa. Zannan Kwankwasiya ba ma iya ƙaramar hukumar Nasarawa ba, alherinsa local government daban-daban ba inda alherin zannan Kwankwasiya bai je ba.
Matashi Abdulkadir Sa'idu Ƙofar Ruwan yana waɗancan kalamai ne masu kama da na zuwa ciranin siyasar kanan ne, wato dai wani ma ya ruwa bare dan makaɗi. Duba da kalaman shugaban ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe, matashi Muji Sigam Jingau, shi ma da ke kai cappa a siyasar ƙaramar hukumar Nasarawan kamar haka.
A madadin ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe komai zafinsa, muna ci gaba da jinjina mai girma zababben gwamnan Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bisa yanda aka ɗora jihar Kano akan saiti. A wannan ne ma yasa ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe komai zafinsa muke ci gaba da kewayawa local government local government, muna dubo mutane nagartattu waɗanda suka ba wa jam'iyya gudunmawa da tsarinmu na Kwankwasiya. Yanzu idan ka tafi karamar hukumar Nasarawa, akwai Abdulmalik Ado Dandolo. Wannan bawan Allah kowa ya san su, gidansu gidan kasuwanci ne, gidansu gidan addini ne. Sannan gudunmawar da mahaifinsa ya bawa addinin musulunci, ko don wannan ma muna kira da al'umma karamar hukumar Nasarawa, tun daga kan shugabannin jam'iyya na chapter, na mazaɓu, na local government, har zuwa kan mai girma gwamna, a saka wa mahaifin wannan bawan Allah da alkhairi, ma'ana Alhaji Abdulmalik Ado Dandolo. In aka ba shi rikon karamar hukumar Nasarawa, ya dace da wannan karamar hukuma, saboda mutum ne na matasa, na dattawa, na al'umma, wanda ya hidimta da kuɗin shi, wanda ba kayan al'umma suka zo nema ba.
Da waɗancan kalaman na matashi Muji Sigam Jingau ɗin ne kuma za mu ɗanya da zango kaɗan kafin ɗorawa akan irin wancan lamari na kasuwar tallata hajar gwanaye a kujerar takarar shugabancin ƙananan hukumomi, da za mu je ga ziyarar karramawa da jirgin ƙungiyar Madubi Youth Organization suka kai wa tsohon advisor Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, tare da bashi kambun jakadan zaman lafiya na siyasa, ƙarƙashin jagorancin shugaba matashi Bashir Gwangwazo, da muka jiyo shi na wannan ƙarin haske akan dalilansu na bashi waccan lambar yabo da cewa:
Mai girma Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, ka gode wa Allah. Wannan ƙungiya tana tsaya ta duba mutane tatattu waɗanda suke faɗar gaskiya a fanni daban-daban, da suke ba da gudunmawa a duk lokacin da gudunmawar nan ta taso. Idan ka ga wani abu wanda zai cutar da mutane, ka fito ka gaya musu, saboda mutane da yawa a cikin gari da lungu da sako portfolio local government mu muna ji ana yi maka addu'a bisa lokacin da za a faɗi hukuncin Gawuna a kotu, yadda ka ringa ba wa iyaye shawara, ka ringa ba wa matasa shawara, kowa ya zauna a matsayinsa. To iyayenmu, musamman iyayenmu na cikin ƙwaryar birni, sun ce in mun zo wannan guri mu gode maka kuma mu yaba maka.
Sannan kuma mu jinjina maka irin wannan abin da kake yi. Sannan wannan ƙungiya tana ɗauko mutane ta ba su lambar girma. To wallahi ka ƙara gode wa Allah, sai da muka yi bincike muka san waye kai, wani irin abubuwa kai a local government ɗinka, tun daga tarihinka lokacin da kuna tare da mahaifinka, Allah ya ji rai. An ba mu labari, an ce kullum da Allah ana idar da sallar asuba za ka sa kannanka a gaba, kai ne babba a gidanku, za ku tafi gona. Har kalar jakin da kake hawa, mai girma Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, wani fari, sai da wani dattijo ya ba mu labarinsa, ice to duk abin da kuka ga wannan bawan Allah ya zama, to billahi allazi la ilaha illa huwa, biyayya ce ga iyayensa.
Rufe bakin matashi Bashir Gwangwazon ne ke da wuya, sai tsohon advisor Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu shi ma ya gabatar da jawabinsa na godiya kamar haka.
Na yi farin ciki sosai fiye da farin cikin da kuka yi. Na yaba muku sosai fiye da yadda ku kuke ganin kun yaba mini. Na ji daɗi musamman yadda na tsallake rijiya da baya wajen binciken ku. Shi lallai wannan dattijo ne ba da labari gaskiya, na yadda ka je Kore ka yi tambaya ka samo tarihi na. Wannan ce ta sa kullum nake faɗawa duniya cewa ni ko firamare ban yi ba. Wannan firamaren da na yi ta gona ita ce ta sa kuka sanna ake aragawa, domin ko ruwa ba a bari sha da safe sai na je gona. Kuma yadda kuka jin nan, ni ne babba a gida. Jakin nan kuma da kuka ji an kwatanta muku shi, wato da Allah sa kun tadda ni a irin ƙwallon nan. Wannan ita ce firamaren da na yi, ita ce sakandaren da na yi, ita ce jami'ar da na yi. Amma fa gaskiya ina alfahari da ita. Shi yasa za ku ga ko a kafafen yada labarai wanda bai sani ba sai zo yi mun gori, wani ba kai karatu, sai in ji daɗi. Karatun da ban yi ba wanda ba a sallah da shi, karatun da na yi wanda ake sallah da shi. To ni ban ga abin da za a min jaje ba. Tafiyan mu ɗaya da ku, mutuncin mu ɗaya da ku, tarbiyyar mu ɗaya da ku. Ni ina tabbatar muku a dai duniya ba wani abu ba, mutum da aljan kai ya ba ku tsoro in dai kun tsallake siraɗin waɗannan guda biyu, uwa da uba. Ita take wahal da matasa yanzu. To mu haka muka yi ta haƙuri, amma dai kun ga ina hakurin ya kai mu gashi kuna dan ƙaramin awat.
Tsohon advisor Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu kenan, sabon jakadan zaman lafiya a nan Kano. Jihar Kano kenan da yanzu za mu sake dawayya cikin lamarin masu shigowa domin tallata hajar gonayensu a takarar shugabancin ƙananan hukumomi. Da haka kuma kafin mai zurfi mu fara da kalaman matashi Yusuf Garba daga karamar hukumar Rimin Gado da ke shigowa da waɗannan kalamai.
In yabawa Muhammad Sani Salisu Jili Zuma farar saƙa a ƙaramar hukumar Rimin Gado irin yadda yake ta tiritiri da 'yan jam'iyya ba ƙaƙƙautawa. Sannan kuma muna ƙara godiya ga shi deputy speaker irin wannan tiritiri da ya zo yake yi. Ko muna so mu sanarwa da duk mutane waɗanda suke tunanin cewa kamar wannan haja da muka ɗauko za mu daina, muna so mu gaya musu mun ɗauko wannan abu ne bisa gaskiya da riƙon amana, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba domin tallan Muhammad Sani Salisu Jili. Dukkanin mutumin da ya ƙaramar hukumar Rimin Gado ya zama wajibi mu zo mu sanarwa da duniya da kowa da kowa, mu sanar mai irin abin da yake faruwa a ƙaramar hukumar Rimin Gado.
Amma fa an jiyo sun ce wai da akwai wanda ya fi shi cancanta.
Dan da kowane fi cancanta, gaskiya mu ba mu san shi ba, saboda duk abin da yake faruwa a zashiri muke so mu ga mu babu wanda muka sani yake wa jam'iyya shidima da kuɗinsa da guminsa da dukiyarsa da gaba ɗaya rayuwarsa irin Muhammad Sani Salisu Jili a ƙaramar hukumar Rimin Gado.
Amma ba za a ce dan gwanin ka ba ne yasa kake irin waɗannan.
Mu ba ruwanmu da wai mutum gwaninmu ne ko ba gwaninmu ba ne, dukkanin wanda ya sai mun sanarwa da duniya, ba wai dan gwaninmu ba ne, saboda irin ƙoƙarin da yake muka zo mu sanarwa da mutane. Dukkanin wanda ya zamu yaba masa da ka yanzu mun ɗauki ɗamarar cewa sai mun kai ga nasara insha Allah.
Duka dai daga karamar hukumar Rimin Gadon da matashi Yusuf Garban ke waɗancan kalamai ne, sai ga matashi Musa Rabi'u Rimin Gado shi ma ya bayyana cikin kalamansa na mamakin yadda aka yi wa shugabansu na karamar hukuma wasu gwanan tambayoyi amma ya gaza baiwa mai tambaya amsa, don haka yake kawo masa ɗauki.
Akwai wasu abubuwa wanda aka yi wa shugaban karamar hukuma ta tambaya, ban ji daɗi ba da ya kasa amsa wannan tambaya. Haka ce ta sa ni na zo akan in ba da amsar da aka yi mara wannan tambaya. Tambaya shine an masa tambaya akan me ya yi wa matasan karamar hukumar Rimin Gado, sai yake magana akan ɓangaren kasuwanci. Akalla ƙasar a Rimin Gado muna da 'yan kasuwa masu kasuwa kala kala sama da mutum 150 misali. Sai ya kasance an masa tambaya, sai yake magana akan kasuwa guda ɗaya ita ya tallafawa. Har yana magana wai masu gyaran waya wai ya ba su wani abu wanda su dogara da kansu. Yau mai gyaran waya ai ya samu abin dogara da kai, tunda mutumin da aka ce yau gashi ka iya abin nan, ka iya wanda kowanne gari zaka je ka ci abinci ko da kuɗi ana ko ba kuɗi, in dai ka iya zaka ci abinci, to me kuma za a baka wanda za ce ka dogara kanka? Kuma su masu gyaran da yake magana ya taimaka, ni ina ɗaya daga cikin shugabanci na karamar hukuma ɓangaren masu gyaran waya, wanda yake a yanzu in mutum yana cikin ƙungiya, in ma ba cikin ƙungiya, in dai an masa sai mun ji. To a cikin wannan shugabanci na babu wanda aka yi, in kuma da wanda aka yi wa ɓangaren gyaran waya yana da kyau ya zo ya kare, ko kuma shi da yayi ya zo ya faɗi da wa da wa aka yi wa.
Sai dai duk da irin waccan karfkiyar siyasar da ke faruwa a yankin karamar hukumar Rimin Gadon matashi Musa Rabi'in ne, da alama a iya cewa jam'iyyar APC shiyar arewacin Kano ta soma fuskantar gagarumar zaizayar magoya baya, la'akari da yadda magoya bayan jam'iyyar kimanin guda 1,000 suka sauya sheka zuwa NNPP Kwankwasiya a ƙananan hukumomin Bagwai da Shanono.
Nono ƙarƙashin jagorancin Ado Magaji Rimin Gado, inda yake gabatar da jawabinsa da cewa:
Wannan ina tabbatar muku da cewar irin ƙoƙarin da muka yi kenan a iya wannan lokaci da muka ɗauka. Kowa kuma daga kan shugaban jam'iyyar NNPP zuwa kan shugaban jam'iyyar APC. Yau na tabbatar shugaban jam'iyyar NNPP na wannan mazaɓa da na local gamman da ma na ƙaramar hukumar Bagwai zai yi farin ciki domin wannan taro da ya gani duk saboda mu aka zo wannan waje. Saboda haka ina kira ga shugabannin jam'iyya da jagororin jam'iyyar na NNPP na ƙaramar hukumar Bagwai da ma shi profesa wanda shine nan kusan jagora wanda muka dawo wannan jam'iyyar dansa, sakamakon abin da mai girma gwamna ya mana na ɗaukar ɗanmu ya ba shi kujera mai girma, ya fara ba shi IGR committee, Internal Generation Committee na Kano State, ya ba mutumin Rimin Dako wanda a Bagwai Local Government ma ba taɓa samun wannan ba. Bayan nan, saboda ƙauna da so, wannan kujerar da aka ba shi na mai ba da shawara akan tattara kuɗin shiga da hana zirare wasu na jihar Kano, babu ita ma kwata-kwata a jihar Kano, ba a taɓa yin ta ba. Amma saboda ƙauna da kuma so, mai girma gwamnan jihar Kano ya ɗauki wannan kujera ya ba ɗan tsatsan wannan gari Rimin Dako kuma Bagwai Local Government.
Da waɗancan kalaman don kwafar da shahadar jam'iyyar APC da matashi Ado Magaji Rimin Gadon ke yi, sai jigo a siyasar ƙananan hukumomin Bagwai da Shanono cikin jam'iyyar NNPP, Farfesa Ibrahim Barde, mai baiwa gwamnatin Kano shawara kan harkokin tattara kuɗaɗen shiga, wanda ya karɓe su zuwa jam'iyyar NNPP, shi ma ya gabatar da jawabinsa kamar haka.
Wannan jam'iyya ta mu ta NNPP ita ce jam'iyya insha Allah da za ta nasara dukkanin zaɓukan da za mu nan gaba. Muna roƙon da a bada haɗin kai da a yi aiki tukuru domin tabbatar da nasarar ita wannan jam'iyya tamu a sauran zaɓuka da za a yi. Muna da zaɓe na ɗan majalisa a nan da 'yan satuttuka, kuma muna da zaɓe na ƙananan hukumomi shi ma nan da watan 11. To ana fatan cewar mu yi aiki tukuru, ma haɗa ƙarfi da ƙarfe domin samu nasarar wayannan zaɓuka masu zuwa insha Allah ta'ala. Kuma muna fatan cewar wannan canza shiga da aka yi ya zama ya karfafi ita wannan jam'iyya ta kuma ya zamanto hanya ce ta alheri ta wannan jam'iyya tamu. Ina mika godiya ta ga shugabanni na wannan fati tamu a matakin karamar hukuma da kuma jiha, domin wannan taro da muka yi ba abu ne da zai yi ba in bai sun ba da haɗin kai da ƙarfin gwiwa.
Duka dai daga shiyar arewacin kanan da Farfesa Ibrahim Barde ɗin ke yi wa tsaffin magoya bayan jam'iyyar APC wankan soso da sabulu irin na siyasa da suka shigo jam'iyyar NNPP. Har yanzu dai muna kan layin masu shigowa domin tallata hajar gwanayensa a kujerar takarar shugabancin ƙananan hukumomi, musamman da muka karɓi bakuncin Honorable Abubakar Abdullahi Kana Baro, cikin kalamansa masu kama da zuwa ciranin siyasa ƙaramar hukumar birni domin kai musu ɗaukin haska musu wata zuma farar saƙa.
Muna yi wa al'ummar ƙaramar hukumar birni godiya, musamman wanda suka zauna suka yi tunanin su kira ga mai girma Bashir Sanata da ya fito shugaban ƙaramar hukumar birni. Hakika wannan abu furtawa kawai aka riga mu, amma fata dama wannan a cikin ran mai ka duba da cewa mun san shi, mun san mutum ne gogagge, jajirtacce, mai addini, yana da zamani, sannan kuma mutum ne mai kishin al'umma, musamman matasa da harkokin ilimi. To mu da muke harkokin gwagwarmaya da shi mun san mu'amalarsa. Ba zan manta ba, Bashir Sanata da kake gani, tun kafin Allah ya haɗa mu a wannan tafiya ta Kwankwasiya tare, ka san shi bai taɓa barin Kwankwasiya ba. To tun muna wani gida daban, akwai majalisar mu da muke da ita wanda sai wanda ya shahara a wannan layin ne yake iya zama, amma wallahi bawan Allah nan saboda mu'amala yakan iya zuwa ya zauna, a zauna lafiya, a yi maganganu na fahimta na mutunci ba tare da ya wulaƙanta wani ba, kuma ba tare da ya ba da dama wani ya wulaƙanta shi ba. Saboda haka jajirtacce ne musamman a harkar ilimi. Ina mai tabbatar maka cewa ragargaza karamar hukumar birni da wasu ɗan caji ambel suka yi na gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje, to hakika in ya zo zai saita wannan karamar hukuma.
Dan gwagwarmaya Abubakar Abdullahi Kana Baro kenan, mai cin tudu biyun siyasa da kasuwanci a nan Kano. Kazalika ku zo mu je ga batun sabuwar takaddamar rikicin cikin gidan siyasar da ke ci a tsakar gidan jam'iyyar APC Kano tun bayan umarnin da shugabancin ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo ƙarƙashin Aminu Black Gwale ya fitar ga mambobin ƙungiyar domin ai kasa kasa da tutar jam'iyyar a batun kare muhibbarta. A wannan rana mun karɓi bakuncin Honorable Awwal Bala Makurari, duka dai daga APC, cikin kalamansa masu kama da na mai da kora ga wancan umarni da ya fito daga shugabancin ƙungiyar jam'iyyar da suka yi wa tutsu.
Ina barranta kaina da sanarwar da shugaban ƙungiya Aminu Bulagwale. Ina tare da jam'iyyar APC, zan ci gaba da kare mutuncin jam'iyyar APC, kuma ina tare da jagororinmu na jihar Kano. Kuma ina ba wa dukkanin mutanen da suke tare da ni umarni cewa su je su barranta kansu da wannan sanarwa, domin muna tare da jam'iyya. Jam'iyya ita ce uwar kowa. Akwai mutanen da koma sun da ba su isa su zama ba, amma yau sun taka doron jam'iyya, sun zama abin da suka zama. Wajibi ne za mu yi wa jam'iyya biyayya, ba za mu yi wa jam'iyya bore ba, ba za mu yi mata bara'a ba. Kuma ni abin da nake gani a nan, idan akwai wani abu da ake tunanin cewa na gyara ne, ba ta wannan hanya ya kamata abu ba. Ya kamata a bi hanyar da ya kamata a yi gyara a wannan lokacin da muke ciki, a wannan kadamin, a fito a ba da sanarwa cewa a daina kare mutuncin jam'iyyar APC. To wannan abun mu ba da mu ba, mu kare mutuncin jam'iyya yanzu muka fara, za mu ci gaba da kare mutuncin jam'iyyar APC. Ba wanda ya isa ya ba mu wani umarni akan jam'iyyar APC, domin jam'iyyar APC kullum ita muke kallo, ci gabanta muke kallo, amma ba a dinga fito da fituntunu ana yin wasu maganganu don a hargitsa jam'iyya ba. Mu a tsaye muke kyam, kuma a nutse muke, ba wani mutum da zai zo ya ce zai wani hargitsa mana tafiya.
To da yake wai 'yan magana sun ce ruwan da ya dake ka shine ruwa, a yayin da Honorable Awwalu Bala Makurarin ke faɗin hakan, da cewar Honorable Awwalu Okal Fage, guda cikin tsaffin kansiloli ba za su gushe daga layin yi wa Sunusi Kata Madobi biyayya ba a siyasa, domin shi yake tashi faɗin neman musu haƙoƙinsu da suka makale a gwamnati.
Akan Masalaha Group na tsofaffin kansiloli na local government 44, mu a wannan tsari ba mu yarda da jagorancin kowa ba a Kano State face jagorancin Honorable Sunusi Kata Madobi. Shine muka gamsu da adalcinsa, wanda yake mana gwagwarmaya haƙunƙunan mutum a tsohuwar gwamnati, kuma har izuwa yanzu shine yake ta mana gwagwarmaya. Duk wani mutum da ya fito a Kano saɓanin shi ya ce shine yake jagorantar kansilolin jihar Kano, to ƙarya yake. Da mu da zaɓaɓɓu da naɗaɗɗu da advisors da vice chairman da sakatarori, mun haɗa kanmu kuma mun miƙa masa wulayen, kuma duk abin da ya ce mana shi muke amfani da shi, kuma duk inda ya ja mu nan za mu je. Domin yanzu ma haka ya tabbatar mana, mun je wajen jagora na Kwankwasiya, ya tabbatar da za a ba mu haƙinmu, kuma tun ba yau ba yake wannan gwagwarmayar. Ba abin da za mu ce masa sai Allah ya saka masa da alheri.
Babu mamaki jin irin wancan kalaman da Honorable Awal Okal Fagen ke yi ne suka sake zaburar da ƙoƙarin Honorable Sunusi Kata Madobin, har ma ya sake bayyana domin ɗaukar takobinsa da kansakali domin sake fita farotowa tsaffin kansilolin jam'iyyar APC kanin haƙoƙinsu, kuma ya ce yana nan har yau zama daram a jam'iyyar.
Mutum ya tsaya ya ji da kyau, shekara sama da 25 na mu'amala ta da Musa Iliyasu. Musa Iliyasu ba shi ne imin laifi ba. Musa Iliyasu ba wani abu ne a federal gamma ba. Mu ne haƙin mu kansiloli sama da mu 600 aka hana maƙin mu, muka yi muka yi a ba mu. Tun gwamnatin nan tana mulki na ce a ba mu, aka ki ba mu. Na ce in ba haka ba za a faɗi. Aka faɗi. Mai girma Abba gwamna ya ce zai biya 'yan fansho, zai biya tsofaffin kansiloli, zai biya kowa da kowa. Sai da muka shekara guda muna aiki da ban Allah nan, bai kore mu ba, bai rushe mu ba, yana ba mu albahinsa. Muka ce muddin ka ba mu kuɗaɗen mu tsofaffin kansiloli 'yan Gandujiya, ba abin da zai sa ba za mu bi ka ba, za mu yaba ba. A haida ji wasu sun da matsiri daga karamar hukumar Madobi suna wani mitin wai kaza kaza a siyasa. Tun Madobi local government ba wanda bai yi adawa da Injiniya Rabiu Kwankwaso ba, illa in ba 'yan uwansa ba. Da wannan nake kira, ka tsaya da ɗan uwanka Yahaya Musa ya dafa ciyaman ɗin karamar hukumar Madobi. Muddin ka ɗauko agololi da baki suka ci zarafinka, ba abin da ya dame mu. Haka Awwali Makama ya cancanta darakta, shi ma a bayi takarar ciyaman. Haka bari sanata ya cancanta a bayi takarar ciyaman. Wanda suka yi min laifi a APC, akwai Tigwarzo a ciki, akwai Hayo Dan Lami Hayo, na buga mai waya ya ce mu nema kan mu fata. Tigwarzo ya ce ba shi kadai muka sani ba, amma dai bo zanga zanga irin su Ibrahim Tiga da wani wani can wani a bakin boda Sarina yake, kowa sun zo su ne yan APC. Mu da muke kare APC, ni na fara kare Baba Ganduje tun bai zama gwamnan jihar Kano ba.
Honorable Sunusi Kata Madobi kenan, ɗan jam'iyyar APC a nan Kano. Da haka, madadin jagoran shirin Idris Muhammad Abdu, sai kuma abokan aiki Zainab Rabi Salisu da kuma Alkasim Bala Makwarari da kada ya ƙarƙashin shugabar sashen siyasa ta gidan Rediyo Express Salamatu Sabo Bakin Zuwo, Shamsuddin Abdulhadi Hotoro da na shirya kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi daga nan Express Radio, gaskiya dokin ƙarfe.